على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara kanmu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na 29 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daida 1 ga watan tara, wato hijira a shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan yammaci na ranar Lahadi don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda in ma sauraro ba su manta ba, har yanzu muna da a cikin surar mu mai albarka, Suratul Anfal, wanda wannan shine darasinmu na 14 a cikin Suratul Anfal. Darasinmu na ƙarshe mun tsaya a ƙarshen aya ta wato 51, faɗin Allah ta'ala: "Dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bidhallamin lil 'abid." Yau za mu tashi farkon aya ta 52, faɗin Allah ta'ala: "Ka da'abi ali fir'auna, ka da'abi ali fir'auna wal ladina min qablihim kafaru bi ayati llahi fa akhadhahum Allah bi dhunubihim inna Allah qawiyyun shadidul iqab." Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, ya mana gamtakatar mu karanta daidai, mu fassara daidai, sannan Allah ya taimaka mana wajen yin aiki da abin da za mu ji. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ce: "Ka da'abi ali fir'aun." Ma'ana al'adar Qurayshawa wajen ƙaryata manzo sallallahu alaihi wasallam, ka da'abi ali fir'aun, kamar al'adar mutanen Fir'auna ne, walladina min qablihim, da waɗanda suka zo kafin su Fir'auna. Menene aikin su? Shine kafaru bi ayatillah, sun kafirce wa ayoyin Allah ta hanyar ƙin yin imani da su da kuma ƙin yin aiki da su. Fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, sai Allah ya damƙe su saboda wannan zunubi da suke aikatawa. Inna Allah qawiyyun, lalle Allah ta'ala mai cikakken ƙarfi ne, shadidul iqabi, mai tsananin hukuma ne, subhanahu wa ta'ala. Dalika, haka ya faru ne, bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Allah ta'ala bai kasance yana canja wa mutane dukkan wata ni'ima da ya musu ba. To Allah bai kasance yana canja ta ba hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canja abin da ke tare da su. Wa anna Allah sami'un alim, lalle Allah ta'ala sami'un, mai ji ne, alimun, masani ne, subhanahu wa ta'ala. Ya kara cewa ka da'abi ali fir'aun, Al'adar mutane, al'adar Qurayshawa, irin abin da Qurayshawa suke yi, ka da'abi ali fir'auna, kamar al'ada ne ko kamar aiki ne irin na mutanen Fir'auna, wanda daina min qablihim, da waɗanda suka zo kafin mutanen Fir'auna. Allah ya ce kadzabu bi ayati rabbihim, sun ƙaryata ayoyin ubangijinsu, fa ahlaknahum bi dhunubihim, sai muka halakar da su saboda wannan zunubi nasu. Wa aghraqna ala fir'auna, muka dilmiyar da Fir'auna da mutanensa a cikin ruwa. Wa kullun, dukkansu, ma'ana da Qurayshawan da Fir'auna da waɗanda suka zo kafin su, kanu zalimina, sun kasance cikakkun azzalumai ne su. Idan mun kalli waɗannan ayoyi, za mu ga aya ta farko da ce ka da'abi ali fir'auna walladina min qablihim, ma'ana ƙaryatawa da Qurayshawa suke yi da makircin da suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk irin abin da suke yi, to kamar irin al'adar mutanen Fir'auna ne, sun haka suke wa Annabi Musa, suka ƙaryata shi, suka zarge shi, suka ƙoƙarin tozarta shi. Shi yasa malaman tafsiri suke cewa ma'anar wannan gaba shine anna adata haula'i fi kufrihim ka adati ali fir'aun. Al'adar waɗannan mutanen na zamanin manzo Allah sallama wajen ƙaryata shi da kiransa sunaye, su ce mai sha'ir, su ce mai majnun, haka ma aka ringa cewa Annabi Musa majnun. To kamar al'adar mutanen Fir'auna ne, irin abin da mutanen Fir'auna suke shine irin abin da suke yi. Shine Abdullahi dan Abbas yake cewa huwa anna al-fir'auna aikanu anna Musa nabiyyun min Allah fakadzab. Fir'auna da jama'a sun san cewa Annabi Musa annabi ne daga wajen Allah, amma tare da haka suka ƙaryata shi. Sai ya ce kadhalika haula'i ja'a Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bisidqi fakadzabu. Haka ma waɗannan Qurayshawa manzo Allah sallama ya zo musu da gaskiya, dan laƙabinsa shine as-sadiqul amin, mutum ne mai gaskiya mai amana. Su gasa haka suke kiransa mai amana, amma lokacin da ya zo musu da abin da yake shine gaskiya sai suka karyata shi. To kuma duk al'ummar da kaga ta halaka, to manzanta ta karyata. Kuma ɗan adam yana karyata manzansa ne ta hanya guda biyu: ko dai ka fito ka ce ƙarya yake, ka muzanta shi, ka faɗi maganganu a kansa, ko kuma a'a, ya zo ma da ayoyi, ya zo ma da shiriya, ka ringa wannan shiriyar wani gani gani, ba ka aiki da ita, ba ka damu da ita ba. Kai ka ƙaryata ne a aikace, wani kuma ya aikata a baki, ya aikata a ƙaryace. To sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce fa anzalallahu bihim uqubatan kama anzalallahu bi ali fir'aun. Sai Allah ya saukar da waɗannan kafiran wata uquba kamar yadda Allah ya saukar da wannan uqubar gawa ga mutanen Fir'aun. Haka aka sauko da Qurayshawa a Badar, aka kashe su, aka yaƙe su, aka kama su a matsayin ribar yaƙi. Saboda dama in ka ƙin imani, abin da zai biyo baya shine kaskanci. In kai imani, kai aiki da shari'a, abin da zai biyo baya shine ɗaukaka. Wanda daga cikin malaman tafsiri suka ce ma'anar ka bi ali fir'aun shine al'adatu fi ta'dibihim 'inda qabd arwahihim wa fil quburi, ma'ana al'adar sunnar da Allah ya ɗauka wajen karɓar rayukansu da zafi da wajen azabtar da su a cikin kabari, to kamar al'adar mutanen Fir'auna, su ma haka ake karɓar ransu da zafi, kuma haka ake karɓar ransu da me da tsanani. Shi yasa nan Allah ya ce walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ika yadribuna wujuhahum wa adbarahum, yadribuna wujuhahum wa adbarahum zuqu adhab al-hariq. Wanda daga cikin malaman suka ce abin da Allah yake nufi juziya haula bil qatl kama juziya ala fir'aun bil gharqi, mana ka dabi ali fir'aun, kamar yadda kaga an halakar da Qurayshawa ta hanya a karkashe su a yaƙin Badar, to kamar hanyar da Allah ya buɗe wajen karya Fir'auna shine da ya dilmiyar da shi a ruwa da shi da jama'arsa, walladina min qablihim, da waɗanda suka zo kafin su. Shi yasa zaga Allah Tabaraka wa ta'ala in yana mana wa'azi, abin da yake tuna mana yadda ya halakar da mutane a baya don muwa mu kiyaye.
Allah madaukin sarki ya ba mu labari. Annabi Nuhu shine farkon manzanni. Allah ya ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun fa anjaynahu wa ashab as-safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Allah ce mun aika annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Ya zauna a cikin su shekara 950. Katada yake cewa wannan 950 din na wa'azi, kafin su yayi wasu shekarun, bayan su mai wasu. Amma da suka kin imani bai biyo baya, fa akhadhahum tufan, sai ruwan tufa ne kama su. Wa hum zalimun. Allah ne suna shirka, suna zalunci. Sai Allah ya ce fa anjaynahu, amma shi annabi Nuhu sai muka tsiratar da shi. Wa ashabas safinati, da duk wanda ya hau wannan jirgin ruwan na annabi Nuhu, duk mun tsiratar da su. Amma ya ce wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Muka sanya wannan jirgin ko wannan azabar ta zama aya, abin lura ga duniya, dan ka kiyaye cewa abin da ya samu annabi Nuhu, kai ma in ka saba Allah shine abin da zai same ka. Abin da ya samu jama'ar annabi Nuhu, kai ma ka ki imani, abin da zai same ka kenan. To kuma haka Allah ya ba mu labarin Annabi Ibrahim. Bayan Allah ya ba mu Annabi Ibrahim, haka Allah ya ba mu labarin annabi Lut. A wani gurin Allah ya faɗi falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Mutanen annabi Lut da suka saba, sai aka ɗauki garin aka juye shi, aka kuma biyo su da dutse. Kaga su ma sun halaka. Mutanen annabi Shu'aib, Allah ya gaya mana wa ila Madyana akhahum shu'aiba fa qala ya qaumi ibudullaha warju yawmal akhirah wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Da ya zo ya gaya musu gaskiya, fa kaddabu, sai suka karyata shi. Fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Sai girgizar ƙasa, tsawa ta kama su, suka wayi gari curko curko a cikin gidansu ba an halakar da su saboda mai sun saba ma Allah. Sai Allah ba mu labarin Ada wa Adam wa Samuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lakum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'an as-sabil wa kanu mustabsirin. Da Adawa da Samuda su ma suka saba ma Allah, shaytan ya ƙawata musu aikin su duka, sai Allah ya halakar da su. Kaga wannan duk sun zo ne ka Annabi Musa. Muna gane ha? Sannan da ƙarshe sai Allah ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman. Kaga an zo zamanin Fir'auna da Haman, wa'annan na bayan an halakar da su, kamar da Allah ce kadabi ali fir'auna wal ladina min qablihim kafaru bi ayati Allah fa akhadhahum Allah. To Allah ya ce wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ard wa ma kanu sabiqin. Allah ya ce kun ga da Qaruna da Fir'auna da Haman, to Annabi Musa ya zo musu da hujja da gaskiya, amma sai suka girman kai, suka karɓi wannan gaskiya sai ake ita. Allah ce ma kanu sabiqin, da dai su tsere mana. Sai Allah ce fa kullun akhadna bi dhanbi, kowanne daga cikin sai da muka kama shi da azaba. Fa minhum man arsalna alayhi hasiba, daga cikin su akwai wanda muka aika mai da iska ta guguwa. Wa minhum man akhadhathu sayha, daga cikin su akwai wanda muka aika masa da tsawa. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, a cikin su akwai wanda muka rubta kasa muka binne shi shi da arzikinsa. Sai ya ce wa minhum man aghraqna, daga cikin su akwai wanda muka dilmiya. Kuma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. To da haka dai kamar al'adar mutanen Qurayshawa ita irin ta Fir'auna, ko dai ta wajen irin aikin su ko dai ta irin kamun da aka yi musu da su waɗanda suka zo kafin su. Kaga mun ji yadda aka yi da wanda suka zo kafin su. Amma me suka yi? Allah ce kafaru bi ayatin lahi fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim. Sun karyata ayoyin Allah, shi sa Allah ya kama su da zunubansu. Kai abin da ake so yanzu, tunda kana son tsira, shine kai aiki da ayoyin Allah, kai imani da su, kai aiki da su. Idan kai imani da su, kai aiki da su, to Allah ba zai kama ka ba. Amma su da suka kafirce musu, ba su yi aiki da shi ba, fa akhadhakumullahu bi dhunubihim, sai Allah ya kama su da zunubansu saboda wannan zunubin da suka aikata. Zunubi shi ke sa Allah ya kama mutum.
Da haka dole mu ringa nisanta saba ma Allah. Allah ya ce inna Allah, lalle Allah ta'ala qawiyyun, mai tsananin ƙarfi ne da ya fi ƙarfin kowa. Duk wanda Allah ke son ya halakar da shi, kun bai ƙone ci. Ko gani kai kana shashanci a bayan ƙasa, kayi yau, kayi gobe, kayi jibi, ta kai maka, Allah ƙyale. Amma ba wanda Allah ba zai magani sa. Allah na iya ƙyale ka a cikin dabara ta Allah, tunda Allah manzala sallama ya faɗa cikin hadisi cewa inna Allah la yumli lil zalim hatta idza akhadhahu lam yuflit. Allah yana wa azzalimi talala, kana laifi Allah na ƙyale ka har sai ran da Allah ya damke ka, to daga nan ko ba za ka ƙwace. Manzo Allah ya karanta aya cikin suratul Hud: wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Kamar haka ne Ubangijinka ke kama gari a lokacin da ya zalunci. Lalle kamun Allah mai raɗaɗi ne, mai tsanani. To da haka abin da suka yi kakka aikata. Shi sa Allah ya ce inna Allaha qawiyyun, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai cikakken ƙarfi ne subhanahu wa ta'ala, shadidul iqab, mai tsananin hukuma ne. La yaglibuhu galibun, ba wani mai ƙarfi da zai iya rinjayar Allah. Wala yafutuhu haribun, ba wani mai gudu da ya isa ya guje wa Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah ya so ya damke ka, zai damke ka. To abin da yake mafita shi ne ka daidaita da Ubangiji, ka ringa yin abin da yake shi ne. Allah ya ce zalika, wannan me wannan abin da Allah ya ba mu labari a baya, bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda Allah bai kasance yana canja wa mutane wata ni'ima da ya ni'imce su da ita ba har sai su sun canja wa kansu. Me ake nufi da wannan? Kamar yadda wani daga cikin manyan malamai ke faɗa, Al-Fudayl ibn Iyad, na ga waɗansu ma suna danganta shigan maganar zuwa ga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, cewa ba abin da ke dawwamar da ni'ima sai da'a ga Allah, ba abin da ke sa ni'ima ta kauce sai saba wa Allah. Shi yasa Allah ya yi shele ce wa iz ta'addana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lashadid. Allah ya yi shele faɗa ya ce la in shakartum, in dai kuna godewa ta hanyar ƙara da'a, la azidannakum, ni kuma zan dinga ƙara muku ni'ima ta. Amma wa la in kafartum, amma in kuna butulcewa Allah, kuna saba masa, to lalle azabar Allah mai tsanani ce. To yasa nan Allah ya ce saboda Allah bai kasance, tunda ga abin da ya samu mutanen Fir'auna da Qurayshawa da wanda suka zo kafin su na shiga azaba da damuwa. To amma ku sani Allah fa baya canja mutum yayi mai haka, ni'imar da yake ciki ya kawar masa, har sai in su bayi sun canja wa kansu. Sai in bayi sun canja wa kansu. To ita kuma ni'imar Allah, Allah samun ta da da'a. Shi yasa ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aiki na gari, mace ne ko namiji, yana mai imani da Allah, to za mu rayar da shi rayuwa ta jin daɗi kyakkyawa. Malaman tafsiri suka ce a gidan duniya. Da kan kana son ka samu rayuwa kyakkyawa ta jin daɗi, to lallai ka zama mai da'a ga Allah. Amma in ba haka ba, ni'imar da kake ciki sai Allah ya canja ta, ta dawo damuwa. Walwalar da kake ciki sai Allah ya canja ta ta dawo kunci. Me ya ja? Shine saba ba Allah. Shine dalika bi anna Allah lam yakun, saboda Allah bai kasance mughayyiran ni'matan, yana mai canja wata ni'ima an'amaha ala qaumin, da ya ni'imce ta akan wasu mutane. Allah baya haka hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canja abin da ke tare da su. Wa anna Allah sami'un alim, lalle Allah ta'ala sami'un mai ji ne, alimun masani. Kuma za mu ga ayoyi da dama sun nuna wannan. Cikin suratul Ra'd Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wal. Lalle Allah bai canja mutane har sai sun canja su. Da haka zunubi ne ke sa A canja mutane yanayin rayuwa. Kuma wannan shine abin da mutane ba sa so a gaya musu. Ba abin da ya jefa mutane cikin halin da muke ciki yanzu irin zunuban mutane, ko dai zama zunuban shugabanni, ko kuma ya zama zunuban talaka, ko duka, ko duka. Abin da ke da tashin hankali, wannan yanayin da muka shiga, ba abin da wannan yanayin yake buƙata sai komawa ga Allah. Amma yanzu har mutane sun fara tsanar a ce musu su koma ga Allah. Abin da mutane suke so a ce kawai ku zagi shugabanni, ku yi zanga-zanga, ku yi faɗa. Kawai mutane abin da suke so a gaya musu. Kuma na tabbatar babu aya ko hadisin da yake goyon bayan wannan. In kana so kai maganin matsala, menene tushen matsala? Asalin wannan matsalar sabon Allah ce. Ana fuskantar Allah da kowane irin sabo. Za a yi shirka, za a yi zina, za a yi luwaɗi, za a yi kaza, za a yi kaza. Wannan shine asali. Kuma shugabannin da muke sawa daga cikinmu, dama a cikinmu suke, su ma da yawansu sun saba da wannan laifin. Da haka idan suka je sai zama sata dukiyar al'umma bai musu wahala ba. Saboda me? Saboda dama zunubin ya shafa zuciyarsu. Ga hadisi cikin Musnad na Imam Ahmad: idan mutum ya laifi, za a ɗiga mai baki a zuciyarsa, in ya tuba sai a wanke. In bai tuba ya ƙara, sai a ƙara ɗiga mai baki. In bai tuba ya ƙara, sai a ɗiga mai baki, har sai zuciyar ta zama baƙaƙƙirin. To a nan ba ruwansa da daidai, ba ruwansa da ba daidai ba. Shine ma'ana kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. To in zunubi ya bakantar da zuciyar ɗan adam, to kuma zai iya aikata komai. Shi yasa za ka kai yanzu ba za ka iya sace ba, za ka iya cutar wani 200 ba, ko 200,000, ko miliyan 2 ba za ka iya ba. To wani sai sace tiriliyan bai nan ba, wani sai sace biliyan bai samu ba. Amma menene asali? Wannan zunuban na mutane. Da talakawan za su yi haƙuri su koma ga Allah, su ɗauki dukkan matakan da shari'a ta ce, to Allah zai canja musu. Dan ba abin da fi ƙarfin Allah. Ka'idar Allah shine man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. In dai kuna aiki na gari, kuna masu imani, mace ko namiji, Allah zai ba ku rayuwa ta jin daɗi, shi zai gyara. Mutanen da suke da shekara 50 zuwa sama a cikinmu, ka tambaye su, da rayuwar ma haka take? Kai shekara 30 baya ma da haka rayuwar mu take? Ai ba mala'iku aka kawo suka canja ba. A hankali, tunda mun yadda mu ci gaba da saba ma Allah, to a hankali aka ringa zare abubuwa masu kyau tare da mu, aka bar mana marasa kyau, saboda mun ɗauki hanyar saba ma Allah. Ƙarya a wannan zamanin ba komai bace, cin amana ba komai ba ne, rigima da makoci ba komai ba ne, saba ma iyaye ba komai ba ne, rayuwa yadda ka ga dama ba komai ba ne. Amma ka zo values da muke da su da in kana shan sigari a unguwa ba za a ci abinci tare da kai ba, wani ko ruwan gidanka ba zai sha a da. Amma ina tabbatar ma yanzu ko rijiyar giya kai a gidan da kake kwankwada da kai da ƴaƴanka, wallahi sai an ci abinci gidan, kuma sai an ci tare. Yanzu kawai mutane in ka ga sun kyamace ka, to kuɗi ne baka da shi, amma ba dan kana saba ma Allah. Mutane sun san ƙwaya kake siyarwa, in ka ba su kuɗi za su karɓa. Sun san cewa fashi kake, in ka ba su kuɗi za su karɓa. Ta yadda za ku gane zunuban da su suka ja mana, yanzu ba bandit ake faɗa a jeji ba? Su waye suke sai musu biredi da shinkafa da albasa da mai suka yi musu? Talakawa ne. Saboda in ka mai galan ɗin fetur zai siya 10,000, in ka mai kwanin aspen zai siya 7,000, in ka sai mai tramadol zai siya 10,000. Haka in ka sai mai buhun shinkafa ka mai zai baka 150,000. Kai kuma ka yadda ka ci gaba da yi mai wannan, shi kuma ya ci gaba da tara mutane ya karɓi kuɗin su ko ya kashe su. Ba cikin talaka ake samu. Yan zanga-zangar da aka fita bayan muna murna ba, yanzu wanda aka ɗebi kayan su sun cancanci a je a ɗebi kayan su? Sun cancanta? Ba su cancanta ba. Me yasa muka fi gamsuwa da mai zanga-zanga akan mu riƙa tashi cikin dare muna gaya wa Allah bukatunmu? In zaɓen ya zo mu karkaɗe Umma a matsayin mu na talakawa mu zaɓi mutum ɗaya adali mu ce shi ne shugaban mu. Talakawan fa za a zo a bawa taliya, a bawa shinkafa, a bawa alkama, a ba su mai, a ba su sabulu, a ba su ashana, a ba su kuɗi, su zaɓi wanda bai cancanta ba. Ko maguɗi ake so ku yi ayi, sai kun zaɓi mutum ya kusa kaiwa ci sannan zai yi maguɗi. Amma in ya duba ya ga ƙuri'unsa ba su kai 10 ba, ga wani mai miliyan, dan Allah zai yi maguɗi? To a rayuwarmu mun koma kowa abin da zai samu yake nema. Shi yasa Allah ya ban mu da abin da muke ganin za mu samu, ya zare albarka. Shi yasa Allah ya zare albarka. Ba da duniya muke so ba, to ga ta nan, amma ba ta da albarka. Yanzu har mun zo zamanin fa da in mutum yana cin abinci sau uku, wai shi murna ake masa, wai wannan ya haye. To Allah bai canja mutane sai sun canja kansu. Shi yasa Allah ya ce ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na musiba, saboda abin da hannunku ne yake aikata, dan ma Allah yana yafi da yawa. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Barna ta bayyana a tudu da gangare saboda abin da hannun mutane yake aikata, amma Allah ya kalli dan ya ɗanɗana muku duk abin da kuka aikata. Sashin abin da kuka aikata sai Allah ya ɗanɗana muku shi ta hanyar muku azaba don ku dawo. Sai ya ce la'allahum yarji'un, dan su dawo zuwa gare mu. To kun dawo. Wala nudhiqannahum min al'adab al-adna duna al-akbar, sai ce me? La'allahum yarji'un. Muna ɗanɗana musu azaba ne a gidan duniya kafin ta lahira. Me yasa muka musu haka tun a duniya? Dan su dawo hanya sai mu gyara musu. Dan su dawo hanyar mu sai mu gyara musu. Amma har yanzu an ƙi yadda a dawo. To me yake so Allah ya mana? Wallahi in muka ci gaba da tafiya haka, ba baki nake mana ba, amma ina tabbatar ba haka za mu tafi. Kuma wallahi la'alla da kun san ɗan abin da muka sani ko muke jin labari na bala'in da ke tinkaro musamman mu arewa, wallahi da wasu daga cikin ku ba su iya bacci ba. Kuma ba wanda zai mana maganin wannan bala'in sai Allah. Shi ko mun ƙi yadda mu daidaita da shi. Kullun sabon Allah ake. Ka shiga social media, a ce ma wannan midiyar ita ke nuna hoton al'ummar mu, ka san muna cikin halakakkiyar al'umma. Ba laifin da ake tsoro. Ka ga mace da mace a social media suna rungumar juna, suna kishin juna. Na tabbatar wani a cikin ku ya taɓa. Ka ga mace ta ɗame jikinta, ta fito da kwankwasanta da ƙirjinta tana nuna wa duniya. Duk wani laifi da ka sani, ka ga groups a cikin social media na haɗa mata da maza zina, na haɗa mace da mace lesbian, na haɗa mace da mace kaza. Wannan fa duk ana yaƙar Allah ne, wai yayi abin da zai yi. Ni ko na tabbatar Allah zai yi. Kuma inda damuwar take shine wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina wacce in ta zo ba wai azzalibai kaɗai za ta faɗa wanda sai zalunci ba, a'a, har mutanen kirkin ma sai ta shafe su. To wannan shine halin da muke ciki. Shi yasa Allah ya ba mu labarin wani gari a cikin suratul Nahl, ya ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi'an'ami Allah fa'adaqaha Allahu libas al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Wani gari ne yana da aminci, yana da natsuwa, sannan yana samun abinci ta ko'ina, kai ka ɗauka da mu ake a da. Amma fa kafarat bi an'amillah, sai suka kafirce wa ni'imar Allah, suka ringa saba masa. Suna saba Allah, nan take sai Allah ya ɗanɗana musu libasal ju'i wal khawf, tufafi na yunwa da tsoro, ba tsaro, ga ba abinci ga ba tsaro. Wallahi duk wanda zai iya casting mind ɗinsa to ya casting mind ɗinsa ba ya mai ya tuno baya shekara 30 kawai, zai gano cewa kamar da Najeriya ake a lokacin da abinci ba komai ba ne. Kai, ko 2014 ka ɗauko, 2014 nakan je da wano da sai shinkafa tuwo kwano 10 a 3,500 kwano 10.
Shinkafa tuwo fara mai kyau 3,500. Yanzu shinkafa 'yar Hausa kwano ɗaya 5,000, 5,000 kwano ɗaya. To kaga an ɗanɗana mana tufafin yunwa, sannan ga tsoro. Yanda zan baka miliyan 1 ce dan Allah hau motar ka yanzu ka je Gusau ka dawo, abin da aka ce ni maƙiyin ka ba za ka je ba. Kai dutsen ma nan sai ka tafi ka dutsen ma sai ka je a ɗarɗar. Wanda a nan lokacin na san ni da abokaina in za mu tafiya mukan tafi 12n dare, sai mu wayi gari a gari kamar Sokoto ko wani guri da asuba, kamar da mu aka wayi gari. Kaga ba aminci, ba ba abinci. Da muna da aminci, muna da abinci. Kuma Allah ya faɗa abin da ke sa yake janye aminci da abinci shine saba masa. Kuma Allah baya karya alkawari, ka tabbatar an yi. Shi kansa Allah ce fa adaka Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un, saboda abin da suka kasance suna aikata. To amma abin da yake da daɗi shine duk ran da muka yadda ma koma ga Allah, Allah zai karɓi. A daidai kuma mu yi ƙoƙari mu koma zuwa ga Allah. Duk wanda yake aikata wani laifi ya daina. Ai mun yi laifin, mun yi, mun yi, mun ga ba mafita. To mu dawo mu zama mutanen kirki, mu dawo mu zama mutanen kirki, mu koma kan al'adunmu da ɗabi'unmu masu kyau irin na da, mu yi rubu da koyarwar addini, wallahi Allah zai canja mu. Allah ya ƙara cewa kada abi ali fir'auna wal ladina min qablihim, kamar al'adar mutanen fir'auna ana fasara a baya da waɗanda suka zo kafin su, kadzabu bi ayati rabbihim, sun ƙaryata ayoyin ubangijinsu. Da sa ƙaryata ayoyin ubangijinsu, Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa ahlaknahum bi dhunubihim, sai muka halakar da su saboda zanubinsu. Kaga su ma zanubi ne sa aka halakar da su. Amma ya ce wa agraqna ala fir'aun, muka dilmiyar da iyalan fir'aun a cikin ruwa. Lokacin da Annabi Musa ya zai bar garin da jama'a suka biyo shi, sun ma kusa kama su, Annabi Musa cikin suratul shu'ara ya ce inna la mudrakun. Mutanen sa suka ce lalle za a riske, za a kama mu. Annabi Musa ya ce kalla, ba haka ba ne, inna ma'i rabbi sayahdi, ubangijin mu yana nan zai tsere ta da. Allah ya ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahra fa falaqa fa kana kullu firqin ka qawdi al sai aka sai da ke wannan kogi, saboda gashi ya zo da kogi, ga kuma fir'auna jama'a sun biyo su za su kama shi. Mutanen da suka ga suka ce za a kama, saboda shi Allah yana da ka'ida, in ka kula shi lokacin da kake da dama, lokacin da baka da dama kuma sai kama tanyu da agaji. Imanin su ya cece su. Annan Musa ya ce a'a, Ubangiji ba zai bari a mana haka. Aka mai wahayi ya daki wannan kogi ya daskare. Wanda daga cikin malamai suka ce mutum na ƙarshe daga cikin jama'a Annabi Musa ya gama fita daga cikin ruwa, mutum na ƙarshe a nan daga cikin jama'a Fir'auna ya gama shigowa, sai aka ce ruwan nan daskararre ya dawo daidai ya haɗe su. Shi ne ya haɗe su. Har Fir'auna ya so ya kalmar shahada, sai aka ɗebo yunƙu na ƙasar ruwa sai aka sa mai a baki, zai ce la ilaha, ya ce la fa. Amma sai da Allah ya akaito mana abin da ke cikin zuciyar Fir'auna. Allah ya ce wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana min al-muslimin. Fir'auna fa da ya ga zai dilbiya a ruwa sai ce na yi imani da Allah da Annabi Musa da jama'a suka yi imani, su ne da bani Isra'ila. Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila. Na yi da ba abin bauta bisa cancanta sai Allah da bani Isra'ila suka yi imani da shi. Kuma ba gane bai ce wa ana minal muslimin, ni ma Fir'auna ina cikin musulmai. Amma Allah ya ce al'ana, haba Fir'auna, sai yanzu, wa kad asaita, bayan ka yi sabo, kunta minal mufsidina, ka kasance daga cikin masu barna, to za ka kamar. To shine halakawa da Allah ya musu. Allah ya ce wa kullun, dukansu, da kafiran Qurayshawa da suka mutu ba imani, da mutanen Fir'auna, da kuma sauran al'ummomin da suka zo daga baya, dukkansu sun kasance azzalimai.
Amma azzalimai ta wace fuska? Shine ta haɗa Allah da wani. Saboda shirka shine babban zalunci. Inna shirka la zulmun azim. Lalle shirka zalunci ne mai girma. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar, sai ce mai wa ma lil-zalimin min ansar. Duk wani azzalimi mushriki bai da mataimaki. Allah ta'ala ya tsare. Sai Allah ta'ala ya ce:
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: Inna sharra dawabi inda Allah alladhina kafaru fahum la yu'minun. Lallai mafi sharrin dabbar da ke takawa a bayan ƙasa a wajen Allah, alladhina kafaru, su ne waɗanda suka kafirta, fahum la yu'minuna, ko ba za su imani. Ma'ana mafi sharrin wanda yake takawa a bayan ƙasa su ne waɗanda suka kafirta ko ba za su yi suka kafirta ba za su yi imani. Alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra, su ne wanda ka kulla alƙawari da su ya ma'aikin Allah, thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra, sannan a kowane lokaci ko da yaushe sai su ringa warware wannan alƙawarin da ka kulla da su. Wa hum la yattaqun, su din ba za su ji tsoron Allah wajen kiyaye, wato wajen kiyaye a alƙawarin da kulla tsakanin kai da su ba. Ba sa kiyaye wannan, ba za su kiyaye alƙawarin da ke tsakanin kai da su ba, sai dai su ringa yin rayuwa yadda suke so. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna sharra dawab, ad-dawab ana nufin kullu ma yadubbu ala al-ard, dukkan wanda ke takawa a bayan ƙasa. To in kana neman mafi sharri a gurin Allah, to su ne alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce wa Allah subhanahu wa ta'ala, fahum la yu'minun, kuma su ɗin ba za su yi imani. Wannan ayar tana fa'idantar da mu abubuwa guda biyu. Abu na farko shine, wato in kana neman mafi sharrin halitta a bayan ƙasa, to ka samu kafirai. Kuma Allah ya ce waɗannan kafiran fahum la yu'minun. Amma sai aka ce to tunda a zamanin akwai kafirai, kuma Allah ya ce mafi sharrin wato masu takawa a bayan ƙasa su ne waɗannan kafirai. To amma Allah sai yake ce fahum, su da la yu'minuna, ba za su imani. Malamai suka ce wannan cikin ilimin Allah da gaibi ya san cewa ba za su imani. Kamar can da ya ce sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum, sai ya ce mai la yu'minu, duk ɗaya ne, kai musu wa'azi kuma kai musu wa'azi ba za su imani. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'adab al'alim. Lalle waɗanda kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu, to ba za su imani ba ko da dukkan ayoyi za su zo musu. Allah ya sani cikin ilimin sa da gaibi irin waɗannan ba za su imani ba, za su imani. To kuma duk wanda bai imani ba, kaga ba shi da makoma sai wutar jahannam. Muna gane ha? Wani gurin kuma ya ce inna sharra dawa inda Allah summul bukmul ladina la ya'lamun. Sai Allah ya ce alladina ahadta minhum, su ne waɗanda kake kulla alƙawari da su. Za a alƙawarin zaman lafiya, za a alƙawarin kaza, kamar irin su kamar Bani Quraiza. Za a kulla alƙawari su, amma za su warware. Za a kulla alƙawari da su, za su warware. An yi alƙawarin zaman lafiya, sun warware. An yi alƙawarin zaman lafiya da su, amma sun je sun ƙara wa Qurayshawa yawa a yaƙin Ahzab. Aka zo aka sa mu'mini a tashin hankali. Allah da kansa sai da ya ce mu'mini an girgiza su a wannan rana. Ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها Wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfali minkum wa id zagat al-absar wa balagat al-qulub al-hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya al-mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Yayin da rundunar ta zo muku, amma muka aika musu wata rundunar ta fita su, muka aika musu da iska, amma ku gani ba. Yayin da suka zo muku ta sama da ta ƙasa, zukatanku sun kaɗu, suna so su mutu saboda razana. Kuka rage wa Allah zata, shin Allah zai taimake ku? Har ma masu munafikai, wa idh yaqulu al-munafiquna wal ladina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Kafirai da waɗanda suke da cuta a zuciya suka ce mu ba wani alƙawari da Allah ba, kawai sai mu, saboda tsorata a ranar ba. Har ma waɗanda suke guduwa ba sa son zuwa yaƙi suna inna buyutana auratun. Allah ce ma hiya bi aura in yuriduna illa firara. Amma mu'mini da suka ga wannan rundunar sai suka ce hada ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Sai Allah ya ce minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Mu'mini suka ga rundunar suka ce ai ba abin da, wato wannan shi ne abin da Allah ya mana alƙawari, kuma Allah da manzansa sun yi alƙawari, sun gaskata alƙawari. Ganin wannan rundunar ta yaƙi Ahzab, mu'minai tsantsa, ba abin da ya ƙara musu sai dai imani da miƙa wuya ga Allah. Shine Allah ya ziga su ya ce minal mu'minina rijal, a cikin mu'minai akwai waɗansu mazaje, sadaqu ma ahadullah alai, sun gaskata Allah, sun yi gaskiya a cikin alƙawarin da suka yi da Allah. Akwai wanda buƙatar su ta biya, shine sun yi shahada. Akwai wanda kuma suke jiran su yi shahada din, amma wa ma badalu tabdila, da dai ba su canja ba canja. To amma su wannan Yahudawa ne na Banu Quraiza, an yi alƙawari su na zaman lafiya, sun saba, sun ƙara wa Yahudawa yawa, har Ka'ab ibn Ashraf ya je maganin Makka ya ce yana tare da su, zai sai tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan warware alƙawari. To shi sa Allah ya ce alladina ahadta minhum, su ne waɗanda kake kulla alƙawari da su, thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra, sannan ko da yaushe kai alƙawari da su sai sun warware. Wa hum la yattaqun, su din ba sa jin tsoron Allah, ma'ana ba sa jin tsoron Allah wajen su warware alƙawarin su da Allah subhanahu wa ta'ala. Mujahidi ce ma'anar ayat shine naqdul ahd, sun warware alƙawari. Fa'alul mushriki Makka bisilah, suka ringa taimakon mushrikan Makka wato da makamai. Sannan musu magana sai ce ai mun manta da alƙawarin da muka yi, sai a sake wani, sai su kare karya. To kaga wannan ba daidai ba. To waɗannan sun mafi sharrin halitta a bayan ƙasa. Menene aikin su? Kafirci da rashin yin imani da kuma warware alƙawari. Shi yasa mumini na ƙwarai bai da alaƙa da warware alƙawari. Shi yasa zaga warware alƙawari sifa ce ta munafikai. Ayatul munafiki thalath: idan wa'ada akhlaf, yana da gaske, idan haddatha kadab, wa idan wa'ada akhlaf, wa idan atumina khana. Shi alƙawari in yi magana ƙarya ma sifar munafikai ce. In sun ma magana za su yi ƙarya. Duk mutumin da kake kullum zai magana ƙarya yake, to yana da sifar munafikai. Kar ka yadda ka ga wanda sifa, kai mumini ne. Mumini gaskiya aka san shi da ita. Inda kadai za ka yi ƙarya shine inda musulunci ya halasta. Kafirai da yawa sun kama ka sun ƙarfin kan kai musu ƙarya ko mutu, wannan babu laifi. Tsakaninka da iyalinka ka siyo ɗar atamfa da 10,000 ka ce mata 15 ɗan ka ƙara kima, shi ma wannan babu laifi. Eh, wannan ba laifi. Muna gane za ka yi sulhu tsakanin mutane biyu, ka yi musu ƙarya don su shirya, wannan babu laifi. Kuna gabuwa da ɗaya sai ya zazzagi ɗayan, amma kana gabuwa da wancan da aka zazzaga ya ce kai, amma Allah wani ne da kirki, banda ya banka ba abin da yake. Bal ma ya ce da in kuka gamu za ka mai magana da zai yi ba. Kaga ƙarya kai, amma mai kyau ce wani. Sai ka dawo nan ma ka ce ka san yanzu ma gama da magana da wani, sai mun zafin ka yayi yawa. Ya ce amma shi tun da ya ji wasu hadisai so yake ga ku shirya wannan.
Da za ku yi magana kuna, kowa zai taho da niyyar zai wa ɗan uwansa magana. To wannan ƙaryar da kai ka shirya su ka nufi alkhairi, lada ma za ka samu. Amma bayan ka je ka shara da ƙarya, to ka ɗauki sifa ta munafikai, Allah ya tsare. Sai Allah ta'ala ce:
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء، إن الله لا يحب الخائنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce: fa imma tathqafannahum fil harb, in har ka gamu da su a fagen daga wajen yaki, ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gamu da su kuma har kai rinjaye a kansu, haka da shi malamai suka ce. Sai ce fasharrid bihim man khalfahum, wato ka fatattaka na bayan su da su, ka fatattaka na bayan su da su, la'allahum yadhakkarun, dan ko za su astu su tunatu su dawo kan hanya ta daidai. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: fa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbid ilayhim ala sawa. In har ka ji tsoro daga wasu mutane, ya ma'aikin Allah, ka ji tsoron cin amana, kun kari kun kulla alƙawari da su, sai kake jin tsoron kar su ci amanar ka, fanbid ilayhim ala sawa, ka wurga musu alƙawarin su a fili cewa wannan alƙawarin da kulla babu shi, na fita daga ciki, a fili, ba da ƙungiya ƙungiya ba. Inna Allah la yuhibbul kha'inin, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala baya son mutanen da suke maha'inta ne su. To Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan warware alƙawari, kuma sannan Allah Tabaraka wa ta'ala da ya magana akan warware alƙawari, malamai suka ce in sun yi alƙawari ba rantsuwa ma za su karya, in sun yi alƙawari ma mai rantsuwa karyawa su. Shi kuma mumini kwata-kwata ba su mumini da karya alƙawari, mumini baya karya alƙawari. Kamar yadda na faɗa, karya alƙawari sifa ce daga cikin sifofi na munafikai. To a nan sai Allah ya bawa manzon Allah irshad, ya ce idan har ka gamu da waɗannan kafirai, da waɗannan masu warware alƙawari, sai ka gamu da su a fagen daga, bayan ka gamu da su, taglibuhum wa tadfar bihim fi harbin, sai kai rinjaye ka samu nasara da su a wannan yaki. To sai Allah ya ce fasharrid bihim man khalfahum, ma'ana ka fatattaki na bayansu da su. Su waye na bayansu? Wanda suka zo, wanda za su zo bayansu su ga yadda kai da waɗannan da suka kafirta suka warware alkawari, ka yi rinjaye, ka gargaje su, waɗansu an kashe su, wasu kuma an kama su a matsayin ribar yaƙi. Nan gaba duk wanda ya kulla alkawari da kai ba zai ci amanar ka. Da alamun gane shine malamai suka ce ma'anarsa shine ghallis uqubatahum, ka tsananta yi musu uquba, wa afkinhum qatla, kai wato ka kashe su a fagen daga, li yakhafa man siwakum min al-a'da'i, dan waɗansu wanda ba su ba na daga makiyan ka su ƙara jin tsoro, min al-arab wa ghairi, daga cikin Larabawa da waɗansu su. Wa yasiru lahum ibra, wannan abin da kai wanda kai galaba akan su ya zama abun tunatarwa ga wazi ga na baya da kuma wanda suke kewaye da su. Mun gane wannan? Shi yasa Muqatil ibn Hayyan, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, yake cewa in adraktahum fil harb, in ka gama da su a yaƙi, wa asartahum, kuma ka kama su a matsayin ribar yaƙi, fasharrid bihim man khalfahum, ka tsananta uquba a kansu dan ya zama abin gargaɗi ga na bayan su. Tunda su dama Yahudawa an karya alƙawari, da alƙawarin da za ku yi sai sun karya. To an je filin daga, kaga za ku ƙoƙarin a kashe ka, kai ma za ku ƙoƙarin a kashe. To in ka samu dama a kansu, to ka fatattaka su, ka tsananta hukuma a kansu. Shi sa Sa'id ibn Jubair, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi ibn Abbas, ya ce abin da ake nufi an bihim ma khalfahum, kai musu abin da kai waɗannan zai zama abin gargaɗi ga wanda za su zo daga baya da wanda suke kewaye da su, wanda wannan alaƙa ba ta haɗa ku, sai zama wannan ya zai musu gargaɗi da ba za su yi wannan. Akwai wani malamin tafsiri Da ake kiransa Az-Zajjaj. Dole ya karanta littafin tafsiri zai ga irin maganganun Az-Zajjaj. Wani lokacin ma mukan dan hakaito maganarsa kamar yau. Sai ce if al bihim fi'lan min al-qatl, ka aikata musu wani wato abin da ya shafi irin kisa a fagen daga, dan ka sanya wanda suke kewaye da su da wanda suke bayan su tsoro. Domin kalmar at-tashrid abin da take nufi shine rarraba mutane da sa musu tsoro da razani. Shi sa Abu Ubaid ya ce kalma ce ta Qurayshawa, wai sharrid bihim ma'anarsa shine sammin bihim, ma'ana ga irin abin da kai wa wani, to wani zai ji, dan haka ba zai ƙetara ma iyaka. To abin da Allah yake so shi ke da shi da fashar bihim man khalfahum la'allahum yadhakkaruna, dan su wa'astu su dawo kan hanya ta daidai. Suddi yake cewa la'allahum yahdharuna ma'anarsa shine za su kiyaye an yankusu su gwarware alkawari, fa yusna'u bihim mithlu dhalika, su ma aikata musu irin haka. Aina ba ta gane. Sai Allah ya ce wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbir ilayhim. Idan kana jin tsoron wato cin amana ga wasu mutane da kuma kulla alkawari da su, fanbir ilayhim ala sawa, sai ka mayar musu da alkawarin su a fili, ka ce wannan alkawari kun ɗauka, na ga za ku ci amana, shi ke. Muna gani inna Allah la yuhibbul kha'inin, lalle Allah baya son mutanen da suke masu cin amana. A ƙarƙashin wannan ayar muna da hadisai da ya kamata makaranta, sannan kuma akwai magana ta Imam Al-Qurtubi take da matuƙar muhimmanci, wanda kuma ina ganin lokaci ya taho. Da haka idan Allah maɗauki sarki kai mu sati mai zuwa, muna da maka magana da za mu karanta ta Imam Al-Qurtubi don fito da ma'anar wannan ayar a fili da kuma wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu fara daga nan. Abin da na faɗa yau zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afuwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.